Yana sa rana sai na fara zawo, dan fashi ne. A yanzu ina da dinki takwas a nan kaina, dinki takwas.
DSP Esther Marcus mai ritaya
Ta nuna bajinta iya bajinta
wajen kamo rikakkun 'yan fashi
da suka addabi al'ummar arewacin Najeriya.
To a lokacin jini ma ya rufe min fuska gaba ɗaya.
Esther, wacce ta shiga aikin 'yan sanda tun tana budurwa 'yar shekaru 15 a duniya, ita kaɗai ta yi nasarar kama wani gawurtaccen ɗan fashi da ya addabi al'ummar Zaria.
Ko maza ma suna tsoro Wambai. Kawai wallahi na tashi ni kaɗai a Zaria City. Kaina yana hayaki, na je daidai na same shi yana shaye-shaye. Haka na ja wannan barawo ni kaɗai single handedly na kai shi counter.
Kafin ta yi ritaya daga aikin ɗan sanda a shekara 2018.
Kai za ka ɗauka Esther tana da rai guda biyu ne.
Saboda yadda ta rinka sayar da ranta wajen yin artabu da manyan barayi da sauran miyagu da suka hana jama'a sakat.
To da yasa yana ya ce in kwanta, sai na gane kamar yana sai ya lalata ne da ni.
Sai dai bayan da ta yi ritaya kuma gwamnati ta biya tsohuwar babbar jami'ar 'yan sandan kuɗin fansho da gratuity, Esther ta faɗa kogin nadama.
Shi yasa kai da ce da na sani da ban shiga aikin nan ba wallahi. To menene 39,000 zai maka saboda Allah? Ba gara da na sani da ban sai da rake ba. Wallahi tallahi da na sani aikin nan haka yake, wallahi da na
Fiye da kaso 90 a cikin 100 na masu kallon wannan bidiyon ba su yi subscribing wannan channel ɗin ba. Idan kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku a wannan channel ɗin kuma kuna so ku ƙarfafa mana gwiwa, to alfarma ɗaya tak muke nema a wajen ku. Alfarmar ita ce ku danna mana subscribe. Idan kuka yi haka, mu kuma mun ɗauki alƙawarin ci gaba da inganta shirye-shiryenmu da kawo muku labarai masu ƙayatarwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
An haife ni ne a December 15, 1969 a wani gari da ake cewa mai Kagoro, wato Kaduna State kenan. Yawwa. Babana tsohon soja ne, ko da yake mun yi girma a Zaria. Ina daidai shekara 15 a Form 3, 1983. Sai na dawo lokacin an kawo an dawo da mahaifina Zaria a nan depot. Ina dawo sai ina zama da shi. Ina zama da shi sai ka san tsofaffin soja. Wallahi belt da yake mana duka daban yake. Ɗan ƙaramin laifi ai ka shiga uku. Da ya wani irin ɗan ƙaran duka wata rana. Sai na tashi kawai, akwai wata ƙawata tana da relations a nan Kaduna. Sai muka shirya sai na gudu sai na bita. Sai na dawo Kaduna. Da na dawo Kaduna sai luckily sai na haɗu da wata ana ce mata Cecilia, Inyamura ce. Kuma gaskiya tana gajeruwa ce amma fara. Sai kawai kamar da wasa-wasa 1983 ɗin nan sai ta ce min in raka ta zuwa police college ana ɗau 'yan sanda. Na ce to, don gaskiya tsakanin da Allah ni a lokacin ma Allah na tuba aikin ɗan sanda ni mu muna kallon su ma irin suna kasan ɗan sanda muna kallon su kamar masu karɓan hanci ne. Muna bana bai taba ma zuwa mun a zuciya wai ni har zan shiga ɗan sanda ba. Sai dai na raka ta, ikon Allah. Muna tsaye na gan sun taje ta shiga layi, ni kuma na je na tsaya can ina ta cin cingam abin na ina cingam yadda yara suna cin cingam suna hura suna balambalo. Da yake ni a lokacin ni doguwa ce siririya. Kawai sai wani ya taho, wani ɗan sanda sai ya zo sai ya jawo ni, "Zo ki shiga layi." Na ce to menene, kamar yaya? "Zo, zo ki shiga layi." To ikon Allah ya ja ni ina kuka wallahi ya ja ni na shiga layi ɗin nan. Ita wannan ma da na raka ta wallahi ba a ɗauke ta ba saboda ka san akwai ka'idoji in za ka shiga aikin ɗan sanda sai in kai kana da tsawo. Labari yadda aka yi na kama wani riƙaƙƙen barawo sunansa Wambai, yana ɗan fashi ne. To ina Zaria City, wannan abin ya faru 1994 ko 1995, tsakanin 1994 zuwa 1995. Wallahi ba zan taba manta ba, ana ranar Juma'a ne kuwa. To wannan barawo ya ishe kowa. Akwai wani unguwa da ake ce Kwarbai a Zaria City. Ko maza ma suna tsoro Wambai, ba wanda bai san sunan Wambai ba. Ga shaye ga fashi. Sai ran nan kawai wa'insu suka kawo karan shi, ana suspecting ɗin shi. To wallahi na ji kaman wani irin iska ne ya shigo min. Ka san abin da ake ce tsautsayi? Da mutuwa ne da shi kenan. Wallahi wani abu kaman ko iska ne ko wanda irin ruhu ne ya shigo min dai na ji wani irin ƙarfi na ce kai. Sai na gaya ma wani ana ce mai Sada, na ce mu je wajen wannan Wambai ɗin. Kuma an ba mu information yana nan a gida.
Shi Sada ɗin na ga yana wani yawo da hankali na. Kawai wallahi na tashi ni kaɗai. Na tashi, da yake dama mun san anguwa ɗin. Na je, kaina yana hayaki, na je daidai na same shi yana shaye-shaye kuma shi kaɗai. Wallahi da na sa hannu na cafken wando wannan barawo ɗin, yadda ka san wani irin ƙarfi, dama aka ce barawo in kwanan shi ya ƙare. Na cafke shi a wando, haka yake bi na kamar na yi mashi wani asiri. Wallahi haka kuma lokacin ana dab da sallan Juma'a. Wa'yansu ma sun fara sa tabarmansu a ƙasa. Haka kowa ya daga duk inda mu wuce, haka kowa ya tashi sai yana kallon mu. Haka na ja wannan barawo ni kaɗai single handedly na kai shi counter. Kowa na ta mama, har wani ya bani suna wai ko an buga an barki ne, akwai wani suna da sun zo suna kira ni akan wannan abu, ba zan taba manta ba. To haka na handing over a counter, aka searching din shi, aka kai cell. Yadda aka yi wani barawo ya shigo min gida a Enugu ya fasa min kai. Kai! Ai tun da nake ban taba, akwai abin da, akwai wani shock wanda wallahi in ya zo ma mutum. Wallahi shi nakan ji mutane sun ce sun gan abu ko kuma sun samu experience har sun yi zawo a jiki. Wallahi tallahi na experience wannan abun for the first time a rayuwana. To ka san wannan kasan Inyamuran sai a hankali. In ka je ba bariki za a baka ba, sai dai in ka samu, sai dai in kana da kuɗi da zaka ɗan kama haya. So sai ana nan sai wani ya taimaka na samu wani boys quarters a nan ana kira anguwan Okpara Avenue, just behind the Central Bank. Wurin kaman GRA ne haka. Kuma gidan ba a fencing din shi ba, amma ina da makwabta kaman mutum biyu. To ina nan tare da auta na Abdulrahman, ga yana ma a cikin daki yana jin mu. Mun yi bacci. So around tsakan dare, irin ka san lokacin da bacci yake da zurfin nan, wajen ƙarfe 3. Kawai sai na ji an tafa man kafa, sai na farka. To da wannan baccin a jikina ma na ma rude, na ce a'a, makwabcina ne ya shiga, menene yake nema war haka? Na zama very confused. To ya sa wani irin wuta ne a goshinsa, wutan yana da bala'in haske haka dai. Sai ina ƙoƙari in kalle shi in gane wane ne, sai ce idan na kalle shi ko na so in gan abin da yake riƙe da shi a hannu, gaskiya zai kashe ni. Shikenan sai ya ce, to a lokacin ma wallahi ban san wannan barawo ya kwasa min kaya, ya doka min jaka da kuɗi da wa'yansu wayoyi guda biyu. Abin ya faru 2014 around September, ba zan taba manta ba. So baran nan da ya tafi da kuɗin ya dawo, sai ya ce kuma in bashi kuɗi. A'a, in baka kuɗi? Na ce ba ni da shi, amma za ka iya ka bar min account number ɗinka, na alƙawali zan je in sa ko ta banki ne sai in tura maka. Sai ya ce baya sai ya ji wannan, wai in kwanta a ƙasa. A'a, a lokacin gaskiya yaro na ya fara kuka, don lokacin yaro na ma yana ƙarami. Sai ya fara dan so ya kuka haka. Sai na ce ya bari, ina nan kuma ina addu'a a zuciyata. Wallahi wannan barawo ya sa in kwanta. To da ya sa ya ce in kwanta, sai na gane kamar yana so ya lalata ne da ni. Sai na ce a'a, ai ni ba zan taba, ba zan wannan kai, ai ba zan iya ba a rayuwata. Gara ma ya kashe ni. To da na fara roke shi ya yi haƙuri zan tura mashi kuɗin, kawai sai na ji sara a kaina. A yanzu ina da dinki takwas a nan kaina, dinki takwas. Wato wannan saran da barawon nan ya yi min, da na yi ihu, na yi ihu kamar sau biyu, sai na ji makwabtana suna ƙoƙari su buɗe ƙofa. Kuma ana yayyafi ran nan da daddaren nan, sanyin safiya. To sai ya kubce, sai overpowering ɗina, sai ya gudu. To a lokacin jini ma ya rufe min fuska gaba ɗaya. To haka ne fa wannan barawo ya escape. Shikenan da aka kai ni aka min dinki. Wallahi da na ɗan fara samu dai, to sai kawai sai na fara zawo. Yana sara na sai na fara zawo. To haka aka kai ni asibiti, sai aka yi min dinki, dinki takwas a kai. To a haka na zo da wannan bandeji a Abuja, na zo na samu DIG training. Shine present Police Service Commission chairman. To wallahi ran nan ya rubuta signal ya ce to a dawo da ni Kaduna.
Bayan DSP Esther ta tsallake rijiya da baya a Enugu, an tura jajirtacciyar 'yar sandan Somaliya, wacce ƙasa ce da babu tsayayyar gwamnati, kuma ƙasar ta kasa kawo ƙarshen yaƙi na tsawon shekaru da take yi da ƙungiyar mayaƙan Al-Shabaab.
Yana.
A cikin jinya sai ga signal wai zan tafi Somalia. Na ce to, amma ka san Somalia nan ma kafin ka tafi sai ka yi wani training kamar na wata 3. Za ka yi training irin na mobile ne fa, ba ƙaramin training ba fa. Saboda me? Za ka je ka yi yaki ne da Al-Shabab. Lokacin Somalia tana zafi zafinta. Na ce to, Allah ni gani a hannunka. Aka kai mu dai, akwai wani camp inda ake kira Stadium Camp. To wallahi wannan Stadium Camp ɗin a inda aka training ma 'yan Boko Haram kenan. I'm sorry to say it. Aka nuna mana cewa nan ne ma aka training 'yan Boko Haram a Stadium Camp a nan Somalia. Wurin dai camp ne, amma duka gabas, kudu, arewa da yamma sojoji ne suke kewaye da mu, mu dai muna ciki. Amma za mu fito operation fa, akwai mamba wanda yake bulletproof ne motocin. Sannan kai karan kanka dai za ka fita garin Somalia, sai ka sa life jacket da hula mai kwanon nan, ka doka bindiganka. To haka ne dai muka yi ta fafutuka da Al-Shabab. Muna kai da kawowa shekara mu ɗaya. Ina bacci, wane kai ka yi bacci a Somalia? To haka dai muka yi ta dai addu'a, in kai musulmi ne ka yi tsakaninka da Allah, in kai Christian ne ka yi tsakaninka da Allah, don ka koma ka dawo, in ka gama ka dawo ka gan iyalinka. Don wallahi ba ƙaramin aiki ba. Bayan shekara 35 a aikin ɗan sandan nan da na yi, akwai wanda muka shiga aikin ɗan sandan nan da suka rasu. Ni ma wallahi Allah ne ya so ni, Allah ne ya ce kwanana bai ƙare ba. Bayan wannan wahala da mutum ya yi aikin nan shekara 35, sai finally, finally a aikin nan dai Allah ya sa dai na kai, in ba dan makarantar nan ma da na yi ba, akwai wanda suka ritaya fa da inspector bayan shekara 35. Amma Allah ya so dai saboda makarantar da na yi, na ritaya da anini 3. To ka gan ka ritaya da anini 3, kana gan cewa za ka samu abin kirki. To haka 2018 Allah ya kawo retirement ɗina November, ba zan taɓa mantawa. Shikenan ana nan bayan wata da na retire successfully, bayan wata 3 sai aka kira ni, bayan wata 8, sorry, sai aka kira ni in zo in signing wani form a pension office na 'yan sanda a nan Police College. Sai na gan 1,700,000 abin da za a bani kenan. A'a. Sai na tambaye wanda na ce wannan na menene, wannan na menene ne, duk ban gane ba. Sai ce kuɗinki kenan. Na ce kuɗi na wanda kuɗi da bayan shekara 35 kuɗi da za ku bani kenan. Ya ce to, ya yi dariya kaɗa kawai, ai ba shi ba ne, gwamnati ne, ba shi ba ne, shi dai yana aikin shi ne. Wallahi na ƙi in karɓa kuɗin nan. Na ƙi in karɓa kuɗin nan. Na shiga ma wani irin damuwa cikin wani hali. Damuwan ma ya fi kuka, don akwai wani kuka da kake ma a cikin yana nan hawayen suna shiga cikin cikinka ne. Na ƙi in karɓa kuɗin nan. Bayan wata 3 to albashi ya tsaya, because dama kana signing ba wani albashi kuma. Na shiga cin basussuwa da na gan bayan wata 3 ba abin da za a yi dai, kawai sai na sake koma haka na signing na karɓa kuɗi ɗin nan. Na biya 'yan basussuwa da ya kamata in biya, sauran ma ban san ma me na yi da shi ba, tsakana da Allah. Ko wannan gidan in ba ɗan Somaliya nan da na je ba, da Allah ya sa in je ba, to wallahi da ban yi wannan gidan ba. Saboda dama a ɗan sandan albashin nawa ne, ba wani albashin kirki ba ne. Haka fa bayan wata 3 da na karɓa da 1,700,000, sai bayan wata 3 suka fara biya na 40,000. Haka fa nake rayuwata, 40,000 haka ake biya na. Akwai wa'yansu wanda akwai wani kaman a ce mai kaman anini ɗaya ko a ce mai anini biyu. Su fa in sun ritaya wani fa miliyan 1 ake biyan shi. Akwai wani mutum ɗan Idoma da aka taɓa biyan shi 1,100,000. Wallahi ya sunduma ya faɗi ya mutu a nan Kaduna saboda baƙin ciki. Ko mutane da yawa ma sun mutu akan wannan baƙin ciki. Ba abin da wannan kuɗin ba zai maka. To haka fa muke rayuwa cikin wani irin hali na bara, sun mai da mu ma muna bara ne. To ɗan uwa da abokan arziki ma sun gaji da mu. To in ka ce ma mutum ba ni yau, Ba ni gobe, ba ni jibi, saboda Allah. Ai zai gaji da kai, kana ma kiran shi a waya ba zai ɗauka kuma ba. To haka muke rayuwa cikin ƙunci, cikin talauci, cikin cuta. Abin da muke fuskanta kenan kullum. Bayan shekara 30 muna da yara, ga yaro na a nan daga KASU na cire shi, ba kuɗi da za a biya mashi. Ga Abdulrahman, wallahi sai da ya kusan shekara 2 ba da ƙyar muka dai aka lallaba, 'yar wan ta ɗan samu ta lallaba ta face ya koma ya ja rubuta WAEC ɗin shi. Wata sa mu kwana yunwa, Allah ma ya sani, wata sa mu kwana yunwa, ba abin da za a ci. Saboda haka irin rayuwa da muke ciki kenan yanzu. Kana ma ka shiga kasuwa ko kuma kana wuce ka ga ma common gasasshen masara ma ka ji kwaɗayin ci, ba ka da kuɗi da za ka siya masaran nan ka ci. Kuma wai ka yi aiki shekara duk rayuwanka, duk rayuwanka fa aikin nan. Duk ƙurciyanka fa a aikin nan fa, a cikin aikin nan ka yi shi. Mutanen waje ma ba son mu muke ba, sannan a ce 'yan sanda ma ba son juna muke ba. 40,000 ɗin nan suka tura cikin bank, wata sa ma sai bank su cire kamar ɗan 200 daga ciki, sai ya dawo 30,000 da 90. So ba ma 40,000 ba ne, wa'yansu charges haka sai ka gan wata sa sun yanka maka 300. Kuɗi ya dawo dubu talatin da 339,000 kenan ko? To, menene 39,000 zai maka saboda Allah? Ba gara da na sani da ban sai da rake ba. Wallahi tallahi da na sani aikin nan haka yake, wallahi da na sai da rake ne. Ko mai sai da pure water naira ɗaya ɗaya, wallahi zai iya na dan ajiye wani abu. Wallahi tallahi, kawai that is my greatest regret a shiga aikin ɗan sandan nan. To me 40,000? Mutane suna kaman ƙarya ne. Mun ƙoƙari mun nika dan garin tuwo. In mun yi ƙoƙari mun samu ko in an ba da, in na cire ko ɗan 20,000 a ciki, in je in nika ɗan garin tuwon ajiye. To kuka yau kalkashi gobe, kuka yau kalkashi gobe da daddawa. Allah ya sa daddawa da ɗan araha. Haka fa muke rayuwar mu fa. Idan za a mai da ni zuwa 'yar shekara 15, ba zan shiga aikin ɗan sanda ba. Kai! Ai ba zan so ma in ji sunan ba. Kai, Allah ya kiyaye, Allah ya sawwaka. Ba zan so ba. Allah ya sawwaka. Ai idan za a mai da ni in zama 'yar shekara 15, idan na san sirrin kasuwanci, zan yi shi. Zan yi shi. Allah ya kiyaye in koma. Ba na ma abin tausayi ma wanda ma suke shiga ɗan sanda, especially ma a matsayin kurata yanzu, gaskiya ina tausaya ma rayuwarsu. Ina tausaya ma rayuwarsu. Kai, Allah ya kiyaye, ba zan yi ba. Ba su saka mana da alheri ba. Duk kurciyata, duk mun zuba aikin ɗan sandan nan. Mun tsufa, sai suka ga mun tsufa, mun yi wara-wara, sai suka yi watsi da mu. Wallahi na yi da na sani, saboda na tsaya dai ka yi aiki da zuciya ɗaya. Shi yasa kai na ce da na sani da ban shiga aikin nan ba wallahi. Wanda ya sa wannan mutum da na raka wannan Cecilia Police College ya ja ni ya shiga da ni cikin layi, Allah ya isa tsakana da shi. Allah ya isa tsakana da shi. Dan shaitan ya yi amfani da shi wallahi. Wannan na san akwai Allah, amma gaskiya kila ba ma ikon ba Allah ne ya sa in shiga aikin nan ba, kai ya sa ni da na yi abin da ya fi haka ma rayuwata.